Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin ta nan, kashi na 21. Fitilarta ta kunna, ɗakin yayi haske. Jiki a saye ta miƙe, ta ɗauki buta ta fita ban ɗaki. Ta shiga ta kama ruwa ta fito, gurin yayi tsit. Allah yana saukar da ikonsa. Alwala ta ɗaura, ta shiga ɗakin ta gyara daddumarta, ta tayar da sallah. Nafila ce raka'a biyu, ta yi sallama, sai ta ga sai ta ɗaga hannunta sama, hawaye na kwance na ƙwace mata, tana kuka take faɗin, "Ya Ubangiji, ka karkato da hankalin yaron nan gida. Allah ka yafe masa, kada ka ɗora masa mummunar ƙaddara. Allah Khalid, Allah Khalid mai laifi ne a gurinka. Allah ka sassauta masa. Allah kada ka jarabe mu da abin da ba za mu iya ba." Kuka da ya ci ƙarfinta, hannunta a sama ta kasa saukewa. A tsorace na miƙe zaune ina kallon ta, gabana na faɗuwa, ce, "Gogo, lafiya? Me kike kuka? Me ya faru?" Addu'a ta shafa a fuskarta, murya a dushe ta ce, "Sa'ida, dan Allah da annabinsa ki yafe wa Khalid abin da ya miki, kaddara ce, ki yafe wa ɗan uwanki ko ya samu sassauci." A sanye na ce, "Gwaggo, me ya faru da shi?" Tana rawar murya ta ce, "Mummunan mafarki ne da shi, Sa'ida, amma kafin na farka daga baccin na manta. Ni dai na san na gan cikin mawuyacin hali, jina jina da jini." Gabana ne ya faɗi. Na ce, "Gwaggo, mafarki ba gaskiya ba ne ba, ki daina gaskata shi." Girgiza kanta ce ta ce, "Sa'ida, ni ba zan kira kaina waliya ba, ba kuma zan kira kaina yar baiwa ba, amma Allah yakan nuna min abu a mafarki na mai daɗi ko marar daɗi, kuma mafarkin yakan zama gaskiya. Ko mutuwa za a yi, Allah yakan nuna min a mafarki na. Shi yasa hankali na ya tashi da yin wannan mummunan mafarkin." Shiru ne har yanzu kuma ban daina jin faduwar gaba ba. Ta ci gaba da cewa, "Dan Allah ki ce kin yafe masa ko ya samu sassauci." A saye na ce, "Gwaggo, tuntuni na yafe masa, ki kwantar da hankalinki." Ta ce, "To, na gode sosai, Allah ya miki albarka." Na amsa da amin ya rabbi. Kasa komawa bacci muka yi har asuba ta yi. Muka yi sallah, muna idarwa ta ce lalle wai sai na kira mata shi a waya. To ni ma nawa ɓangaren kuma jikina yayi sanyi da al'amarin. Ban yi mata musu ba, na kunna wayata na fara laliban lambar sa. Na kira su kusan biyar bata shiga ba. Na ce, "Gwaggo, kin dai ji da kunnen ki ko wayar ta ki shiga?" A sayan ta ce, "Watakila sun kashe shi." Na ji gabana ya yanke ya faɗi. Kallanta ne hawaye na na kwarara a fuskata. Na ce, "Sa'ida, na ɗan tuno mafarkin. Ganin sa ne wasu mutane masu buƙaƙen kaya sun zagaye shi da bindigogi a hannunsu suna ta dukansa." Na ce, "Gwaggo, ki samu natsuwa dan Allah, insha Allah Khalid na raye cikin ƙoshin lafiya." Kayya Sa'ida, bana tsammanin yaron nan na da rai. Na ce, "Bari gari da ya waye sai a sake kiran wayar tashi." Ta ce, "To shikenan." Tagumi ta zabga, har yanzu hawaye take cikin zuciyarta. Na cikin zuciyata na ce, kowane irin so da ƙauna take masa. Na ce, "Gwaggo, yau ba za ki kunna rediyo ba?" Kanta ta girgiza min. Na ɗauki rediyon na kunna mata, na ajiye mata kusa da ita. Ɗauka ta tana ƙoƙarin kashewa, ta ce, "Sa'ida, rabu da ni ne salati a zuciyata. Yau bana sha'awar jin rediyo, na fi buƙatar na samu nutsuwar zuciya na yi wa yaron nan addu'a." Na ce, "Haka ne, Allah ya kare shi." Ta amsa da amin ya rabbi. Miƙewa ne na fita tsakar gida domin ɗora ruwan wanka, sai na ji motsin fitowarta. Na jiyo ina kallon ta, na ga tana sa takalmanta da kuɗi a hannunta. Na ce, "Na kuma za ki je da sassafe haka?" Ta ce, "Zan je gidan Marka mai waina na siya domin na yi ma almajirai sadaka." Shiru ne ina kallon ta har ta fita daga gidan. Na girgiza kaina tare da ci gaba da abin da nake. Har na yi wanka na fito, na sa kayana. Gwaggo bata dawo gidan ba. Na zauna cikin damuwa, na ɗauki mai ina kuma shafawa a jikina. Kawu Iro ya ɗaga labulen ɗakin da sauri, na gaishe shi, ya amsa cikin kulawa yana faɗin, "Gwaggo tana ban ɗaki ne?" Na ce, "A'a, ta ɗan jima da fita, wai ta je gidan Marka ne siyo wainar gero." Yana ƙoƙarin magana ta shigo gidan. Kawu Iro kallo guda yi wa mahaifiyar tasa, jikinsa ya mutu ganin yadda ta zabge, idanunta sun yi fulu-fulu. Ya ce, "Gwaggo, lafiya? Me yake faruwa ne?" Hawaye suka ƙwace mata, ce, "Ibrahim, babu lafiya, domin ko jiya a zaune na kwana. Tunda ne mummunan mafarki da yaron nan Khalid, na kasa rantsawa." Ya ce, "Gwaggo, don Allah ki cire damuwar Khalid daga cikin ranki, kada ki janyo wa kanki ciwo mai tsanani." Ta ce, "Ibrahim, idan ka ga na cire Khalid a raina to mutuwa ne, amma ba zan taɓa daina damuwa da shi ba." Tana gama maganar ta wuce gurin Ummatu. Ummatu na tsaka da dama kunu, ta ganta ta shigo kicin ɗin, gabanta ma ne ya faɗi. Tunda suke a gidan sai ta irga iya adadin shigowarta gurinta, bai fi uku ko huɗu ba. Allah dai ya sa ba wata masifar bace. "Gwaggo, ina kwana?" Ta faɗa babu cikakken sakewa. Gwaggo cikin kulawa ta amsa da faɗin, "Rabi, gurin ki na zo." Ummatu ta saki ludayin da take dama kunun da shi tana kallonta. Gwaggo kaskantar da kanta da faɗin, "Dan Allah Rabi a ciki gafarci yaron nan.
Ki yi haƙuri ki masa addu'a akan Allah ya sassauta masa, domin jiya ni na san mummunan halin da na gani na gan shi a mafarki. Ummatu jikinta ya sanyi ta ce, "Gwaggo, dama aini ban kullaci Khalid ba, tunda dama ban yarda ma da zargin da kuke masa ba." Ta ce, "To haka ne, to amma dan Allah ki dage da yi masa addu'a, saboda bakin uwa albarka gare shi. Ki daina zuwa kina asarar kuɗin ki a banza, addu'a zaki masa da kuma kyawawan fata." Ummar ta ce, "To shikenan gwaggo, insha Allah zan ci gaba da yi masa addu'a." Ta ce, "Bari na tsaya na tafi da kunun tunda na kin gama damawa." Ummar ta ce, "A'a gwaggo, ki je kawai, zan kawo muku." Gwaggo kin tafiya ta har sai da Ummar ta zuba musu kunun a jog, ta zuba musu awara mai yawa a silba. Gwaggo ta dinga shi mata albarka kamar ba su taɓa samun saɓani da juna ba. Ummar ta dinga mamakin al'amarin, domin tun da suke da gwaggo bata taɓa kwantar mata da kai irin yau ba. Gashi har da ya sanya mata albarka, gaskiya dole al'amarin ya bata mamaki. Ɗakin ta shigo ta same ni na gama shiryawa, ta ce, "Sa'ida, ga kunu nan da zafinsa, ki zauna ki sha kafin ki tafi." Da mamaki a tare da ni nake kallon ta kafin na ce, "Yau da kanki ke karɓo kunun?" Ta ce, "Eh, gani na yi ta gama damawa, shi sanya na tsaya na taho da shi." Shiru ne, na samu kwaf na tsiyaya kaɗan a da awarar ma ƙwara uku na ɗauka, na zauna ina kurɓa. Ta ce, "Ki sake kiran wayar tasa mana." Ba tare da na ce komai ba na ɗauki wayar na shiga duba namba. Na shiga duba nambar shi, kamar ɗazu dai wayar ta katse ta ki shiga. Na ce, "Gwaggo, sai dai ki haƙuri fa, domin wayar nan ta ki shiga." Kallo na take, na ce, "Don Allah ki daina wannan kukan gwaggo, mutuwa dai ake jin tsoro ko? Idan kwanansa ne ya ƙare fa, Allah ya ji kansa." Ta ce, "Sa'ida, amma baki da tausayi da imani, yanzu sai ki so Khalid ya mutu a wani guri? Ai idan ma lokacinsa ne ya zo, na fi buƙatar ya mutu a gabana. Hankali na sai ya fi kwanciya idan na ga gawarsa." Na ce, "Yanzu ma idan mutuwar yayi kina zaune, labari zai same ki, kuma za a kawo miki gawarsa har gida." Ta dinga kuka tana watsa min harara. Dariya na kunshe a gurguje, na gama abin da nake yi, na yi mata sallama, uku ma bata ce min ba, har na fita daga gidan. Sai da gari ya waye tukunna muka samu damar komawa cikin motar, kowa ya zauna a gurin zamansa. Jikinsu duk ya yi sanyi da irin barnar da 'yan fashin nan suka yi musu. Khalid bai ji takaici sosai ba, saboda ya san ya tsirar SIM card ɗinsa da 'yan tufafinsa, amma duk guzurin kuɗin da suka yi shi da Salmanu, 'yan fashin nan sun hargitsa musu kaya sun kwashe. Yanzu ko sun sauka ma a garin Lagos sai sun yi fafutuka tukunna. Mota ta yi shiru ne, kowa na sake-sake a cikin ransa, yayin da direban ke ta sharara gudu akan kwalta. Tun kafin su karasa inda matar take kwance a gefen titin, mijin nata yake ihu da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga ta can a kwance, sun kashe ta." Direban suna karasawa inda take ya fara ƙoƙarin fakin, ko kafin ya karasa mutumin ya fita fit, ya fito ya atake ya gangara kasan wani rami mai mugun zurfi gaske. Hankalin su Khalid ya tashi matuƙa, hakika tun da yake bai taɓa ganin masifa da tashin hankali irin na yau ba. Wannan mugun ramin da mutumin ya faɗa ciki, ai sai dai wani kuma. Wasu suka nufi inda matar take kwance, wasu kuma suka yi dafifi a bakin ramin da mutumin nan ke ciki, sai salati suke suna tunanin ta ina za su taimake shi. Khalid ya masifar tsorata da ganin matar da babu rai a tare da ita, har ta fara ma kumbura, ga jini duk ya bushe a jikinta, kudaje da kwaruka ma sai bin jikinta suke yi. Yarinyarta na ganin uwarta sai ta tsandara ihu, ta shiga tsakankanin mutane tana so ta je inda take. Khalid ya yi gaugawar ɗaukar ta yana kuma rarrashinta, hawayen tausayi na nema ya kubce masa. Da yake sun shiga cikin gari yasa ba su sha wata wahala ba, mazauna garin suka kawo musu ɗauki, 'yan agaji suka shiga cikin ramin suka fito da mutumin a mace, duk ya karairaye. Da yawa daga cikin mutanen gurin sai da suka tsorata da wannan tashin hankalin, masu rauni a ciki kuma suka dinga faɗuwa suna suma, wasu kuwa gefe suka nema suka zauna suka ci share hawayensu suna kaɗaita Allah shi kaɗai. Khalid wata irin nadama mai tsanani ta rufe shi, ya dinga jin kamar ya juya koma gida ya nemi gafarar iyayensa da wacce ya zalunta. Yanzu idan da ƙarar kwana da tuni shi ma ya zama tarihi, ya mutu da fushin iyayensa a tare da shi. Jakar mutumin aka duba, aka yi sa'ar samun wallet ɗinsa. Nan suka shiga binciken inda yake a cikin ID card ɗinsa, aka samu cikakken address ɗinsa da inda yake aiki. Mutumin da ya ɗan Kano ne kuma yana aiki a asibiti Koroda da ke kuma ƙarƙashin gwamnati. Ba tare da ɓata lokaci ba jami'an tsaro da ke gurin suka shiga aikinsu. Gawarwaki aka ɗaure.
Gawarwakin aka ɗaure suka sa a mota suka ɗauki hanya. Khalid ya dinga jin kamar ma ya tsayar da su ya bi su ya koma gida. Suna a tsaye a gurin har motar police ɗin ta ɓacewa ganin nasu kafin su koma cikin motar, kowanne da mataccen jiki. Motar ta yi tsit, shi ma direban duk da ya saba ganin tashin hankali irin wannan, amma gaskiya wannan karan ya firgita matuƙa. Jiki a mace ya shiga ya zauna ya kunna motar suka bar gurin. Khalid da Salmanu sun sha matuƙar wahala kafin wani Bayarabe ya tausaya masu ya ba su gurin kwana a jikin gidansa. Tunda suka sauka a garin suke bige-bige a kasuwanni domin su samu abin da za su ci. Idan dare ya yi su shiga ƙarƙashin gada su kwanta. Asuba na yi suke fitowa daga ƙarƙashin gadar su yi sallah su shiga bige-bige kamar yadda suka saba. A kan dai Bayaraben ne kullum yana ganin su a kasuwan kuma suna bulayi da ɗaukar dako, sai ya tausaya musu ya dinga jan su a jikinsa yana kuma nuna musu gurin da za su shiga su samu aiki. Cikin ikon Allah kuwa suka kutsa cikin kasuwa, suka shiga cikin kanikawa masu gyaran abubuwan hawa, suka fara taimaka musu. Da yake duk yawanci masu aiki a gurin 'yan jihar Kano ne, shi yasa suka saki jikinsu da su, suka ba su gurin zama, suna nuna musu yanda za su yi sati 4 sun zama 'yan gari. Domin gyaran mota ko na babur babu wanda ba su iya ba. Idan sun tashi daga aiki sai su nufi shagon da suke kwana wanda yake jikin gidan Akande. Watan su 2 a Lagos suka siyi waya. Khalid ya sa SIM ɗinsa a wayar shi, shi kuwa Salmanu sai da ya siyi wani akai aka yi masa rijista. Allah ya sa yana da nambar wayar mahaifiyarsa, saboda haka kai tsaye ita ya fara kira. Khalid kuwa babu wanda ya tunanin kira sai antin shi, domin kullum da ita yake kwana. A cikin ransa, a zuciyarsa na faɗa masa cewa ta riga ta auren ta fa, sai dai ka haƙura. Duk sanda zuciyarsa ta yi masa wannan tunanin, yini yake cikin damuwa kuma da baƙin kishi. Muna tare da Hauwa a gidanta mai lalle na yi min na bikin kira. Muna tare da Hauwa a gidanta mai lalle na yi mini na biki. Kiran wayar tashi ya shigo wayata. A lokacin na ga sunansa yana yawo a fuskar wayar, sai da na zabura. Mai lallen ta yi saurin riƙe kafata, na ce, "Dan saurara na amsa waya." Kafata ta saki, na kalli Hauwa a sanye, na ce, "Khalid ne." Baki ta buɗe da sauri ta ce, "Iko Allah, dama yana raye a duniya?" Hannu na ɗaga mata na sa wayar a kunne na. Sanyayyar ajiyar zuciyarsa na ji a kunne na kafin na ji sautin muryarsa yana kiran sunana. Na amsa a natse da faɗin, "Khalid, tsayin watanni 4 kana ina ne? Shin ka san halin damuwar da ka jefa iyayenka a ciki kuwa? Uwa uba gwaggo na nan ta kita lafiya, kullum sai ta yi kuka kafin ta kwanta bacci. Tana ganin kamar baka raye a duniya. Dan Allah ka dawo gida. Ni idan saboda ni ne ka tafi, to ka dawo, na yafe maka." A saye ce, "Anti Sa'ida, idan na dawo gida zaki aure ni?" Gabana ya faɗi, na ce, "Kale, ashe har yau baka daina wannan tatsuniyar ba?" Ransa ya ɓaci ya ce, "Ki daina kiran soyayya ta da tatsuniya, insha Allah sai ta zama gaske." Na ce, "Okay, to naji. Yanzu dai yaushe zaka dawo gida?" Ya ce, "Kina so na dawo ne?" Na ce, "Eh, ka dawo ka nemi afuwar iyayenka, ni kuma na yafe maka." Ya ce, "Anti Sa'ida, idan na dawo gida zan takura miki fa." Na ce, "Khalid, na amince zan aure ka, ka dawo gida." Da sauri ya ce, "Da gaske kike?" A jiya zuciya na sauke cikin yaudara na ce, "Eh, da gaske nake yi, kana dawowa za a ɗaura aure." Yana dariyar farin ciki ya ce, "Okay, ki bani gwaggo mu gaisa, insha Allah zan dawo gida a satin nan." Na ce, "To yanzu dai bana gida, ina gidan ƙawata Hauwa. Insha Allah idan na koma gida zan kira ka sai ku gaisa." Ya ce, "Na gode antina, insha Allah zaki alfaharin aure na. Zan jiyar da ke daɗin duniya antina, zan kula da ke, zan zama bawanki, zan kwanta ki taka ni, zan zama ɗan aikenki." Zan katse shi na ce, "To duk naji, na kuma gamsu da maganarka, ka bari idan ka dawo sai ka ƙarasa." Yar dariya ya ce, "Okay, to shikenan, zan kira anjima idan kin koma gidan." Ina ƙoƙarin kashe wayar na ce, "Babu damuwa." Hawwa'u ta zuba min idanu tana kallo na tace, "Sa'ida, babu kyau fa ya daura. Ban so kika yi masa haka ba. Ya za a ki ce za ki aure shi bayan kin san gobe ɗaurin aurenki?" A sanye na ce, "Hawwa'u, ni na san halin Khalid, idan ba haka ne masa ba wallahi ba zai dawo ba. Ga gogo ta ki kwantar da hankalinta, don har fargaba nake na tafi na barta cikin halin damuwa. Kullum da daddare sai na lallaba ta fa take bacci." Hawwa'u ta ce, "To yanzu idan ya zo ya tarar kin yi aure fa, wani hali kike so ya shiga?" Kai tsaye na ce, "Sai ya haƙuri ya kaddara cewa ni ɗin ba matarsa ba ce." Hawwa'u ta ce, "A gaskiya da kamar wuya ya iya wannan haƙurin, dan yaron ya miki mahaukacin so fa, ya nemi miki mahaukacin so." Na ce, "To Hawwa'u, idan ba zai haƙuri ba sai ya abin da zai yi.
Ta bi ni da kallon mamaki. Na kalli mai kunshin na ce, "Baiwa Allah, ci gaba." Ta kama haɓa, ta kama kafaɗa ta da sauri ta ce, ta ci gaba da kuma aikinta. Ta kama kafata da sauri ta ci gaba da aikinta. Khalid cike da farin ciki yake shaida abokinsa Salmanu abin da ke faruwa. Salmanu na washe baki ce, "Kai, amma na ji daɗi wallahi. To yanzu ya za a yi? Na ji ka ce a cikin wannan satin zaka tafi, kuma gashi za mu fara buga wasa a club. Ka san kana da matukar muhimmanci a ƙungiyar nan, ko za ka bari mu gama wasan ne, in ya so wani satin sai ka tafi?" Cikin girgiza kansa ya ce, "Salmanu, hankali na ga baki ɗaya yayi gida wallahi. Kafin na tafi zan nemi shugaban ƙungiyar na faɗa masa uzuri na. Idan za a ɗaga wasan nan da sati 3 sai a yi min uzuri. Idan kuma yana ganin da akwai wanda zai kawo a madadina sai ya kawo, don gaskiya babu abin da zai hana ni tafiya gida." Salmanu jikinsa ya sanyi, san baya so abokin nasa ya tafi, yana ganin kamar damar da suka samu za ta iya kucewa. Gashi ogan nasu kullum suka je training yakan faɗa masa cewa yana so su mayar da hankali sosai, domin a wannan karan ne yake so ya zaɓi a zakakurai a cikinsu da za su je America su buga wasa. To wannan dalilin ya sa gabaki ɗaya Salmanu baya so abokin nasa ya tafi, domin jikinsa ya bashi kamar ma za su samu nasara. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.